Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Zarra, littafi na shida. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na baya mun dakata ne a daidai inda ita kuma jin bai da niyyar magana ya sa ta miƙewa ta sai ta hanya za ta fice. Ya yi azamar riƙo hannunta. Ba shi ɗin ba, hatta ita sai da ta ji wani shock a gabanta. Ta ɗago, idanunsu ya gauraye da juna, sai wani limshe fararen idanunsa yake yi yana buɗe su a kanta. Allah sarki, sai kuma ɗaura kai tsaye. Hakan ya sa ta ƙoƙarin janye hannunta daga nasa. Maimakon hakan kawai sai jin da ta yi zaune a saman cinyarsa. Gaban ta ba da wani ras abinka da matsoraciya ga baki ɗaya lokaci guda ta hargitse. Shi kam gogon kara gyara zamansa yayi. Hakan da yayi ya samu yanda yake so. Manyan faffaɗan mazaunanta masu tudu suka danne masa oganniya da take ƙoƙarin miƙewa. Taimako ɗaya Allah ya yi masa, ya sa boxes da ya kama shi, ko ta miƙe ba za ta nuna shi ba, sai dai yana ji a jikinsa. Sake sanya hannuwansa yayi ya harɗe kugunta, ya sanya su saitin jikinta, ya ɗora kanta saman kafaɗarta, yana sauke mata wani huci mai ɗumi da ɗumama yanayi. Cikin dabara ta rinka ƙoƙarin zame jikinta, ya ki bata damar har sai da ya ji ta soma shekar kuka, sannan ya fahimci abin da yake shirin aikatawa. Ya sake ta ta zame a hankali, ya kwanta a saman kujerar three seater ɗin da yake kai tare da haɗe kafafunsa, yana ƙoƙarin aro kwarjini ya sa wa kansa. Ya ce, "Me ya hana ki zuwa gidan kwalliyar da na kai ki jiya?" Sun koyar da kanta ta yi, har yanzu ƙirjinta lugude yake yi. Ita kam ta haɗu da masifa. Wannan mutumin wani iri ne? Me yake nufi da ita? Wannan wani salo ne yake son zuwar mata da shi da yake neman zarta girman kwanyarta a mizanin hankali? Ji ta yi hannuwansa na yawo a fuskarta. Ta ɗago da sauri suka yi ido huɗu. Ya sa yatsansa yana wasa da ruwan hawayenta. Ya yi murmushin da ya sa kuncinsa lomawa. Sajensa ya haɗu da gemu ya kwanta luf a fuskarsa, ya ce, "Asma'u, Asma'u ma'un inna mara kunya, fitsararriya wacce ba ta barin kowa idan tsautsayi ya sa ya shiga gonarta. Dan Allah ki daina kuka. Kuka bai kamaci fuskar jaruma kamar ki wacce ta shirya wa fito na fito da mutum kamata ba. Ki jira lokacin kuka, ki jira lokaci kuka na gaba, lokacin da zaki gane shayi bai kai matsayin ruwa ba, domin shi ruwa haka ake bukatarsa, shayi ko sai an sa masa Lipton da siga yake shawuwa. Kalmomin ƙarshe da nake son sanar da ke, ban san jayayya akan abin da yake hurumina. Dole ne idan na saki abu ki yi shi ko ba kya so. Kina nuna min jin daɗin ki kuma komai wahalarsa. Idan kin gama ki yi min godiya, sannan ko da wasa kada ki kara kashe min waya. Na kira ban same ki ba saboda ban san shigowa wannan lungun talakawan. Dole ce take biyo da ni. Akwai sauran dokoki da sharuɗa na zama da ni a matsayinki na baiwa. Dan baki isa na yi miki kallon mata ba. Ke kanki kin sani. Zan baki jadawalin ayyukanki ranar da kika tare a gidana." Shiru ce ta ratsa ta tsawon lokaci. Har yanzu hawayen bai daina zuba a idanunta ba. Yayi ajiyar zuciya ganin yadda ta limshe manyan idanunta, gashin idonta ya sauka a saman kuncinta. Abin ya bashi nishaɗi, buɗe bakinsa a saitin kunnenta yayi ya ce, "Wannan dogon surutun ma da kika sani ke yi min godiya." Sake ƙoƙarin shigar da ita yake yi jikinsa, ta sunkuya a hankali. Amin. Sake ƙoƙarin shigar da ita yake yi jikinsa, ta sunkuya a hankali, tana jin kuncin abin da yake yi mata a ranta. Ta ce, "Don Allah ka ƙyale ni, na fa ka ƙyale ni na tafi, jira na fa ake yi." Sunkuyawa yayi ya ɗaura hannunsa a bakinta ya ce, "Da hakan ma ni me yasa da na baki umarnin ki je kika ki zuwa?" Yana maganar yana ɗora ta, yana ɗago ta, ta sake limshe idonta. Yayi murmushi ya ce, "Ke jaruma ce kuma mara kunya. Tabbas saurin kuka bai kamace ki ba." Yana faɗin haka ya juya ya fice yana cewa, "Dole ki bi abin da na gindaya miki. Idan kin ki kuma ki sake shigar da kanki sawarwarin wahala, sakariya kawai." Bayan tafiyarsa ta jima tsugunne a gurin kafin ta tashi ta fice daga gidan ta nufi gidan Hajar. Tana zuwa ta kwanta, kanta yana juya mata. Abubuwan da suka faru suna dawo mata. Nan Hajar ta zo ta same ta tana tambayar ta me yake faruwa. Ta miƙe zaune tare da jan fasali ta ce, "Wai zai aure ni ne matsayin baiwa, Anti Hajar." Wace iriyar Wace irin bauta ke a cikin aure bayan wace duk kowace mace take yi a gidan aurenta? Shiru Hajar ta yi tana nazarin kalaman kafin ta ce, "To, Allah shi dai ya san karatun kurma. Ke dai kamar yadda inna take faɗa miki, ki haƙuri kuma ki biyayya. Allah ba zai bar ki banza ba, zai kawo miki ɗauki a dukkanin lamuranki. Yanzu me ya kawo shi?" Goge hawayenta ta yi ta ce, "Akan ban je gyaran jiki ba ne." Hararar ta Hajar ta yi ta ce, "Ai dama sai da aka faɗa miki. Baki gaji da zubar da hawaye ba ne, shi yasa kike kin ɗaukar shawara. Ki je ki yi abin da kika ga ya dace da ke. Namiji ya aure kama dan ƙauna ya kare ya ka kare, bare wannan da ya aure ki dan gayya. Kada ki saita zaman ki je kina raba hali, kishiyarki ta fahimci baraka tsakaninki da mijinki. Ki gani idan zaki kai labari." Sosai kalaman Hajar ya kashe mata jiki, tabbas wannan way ɗin da ta ɗauka ba mafita bace gare ta. Miƙewa ta yi ta zari hijab ɗinta ta fice. Ta hau napep ta nufi gurin kwalliyar. Cikin sa'a ta je an gama wa kowa. Amin, cikin sa'a ta je an gama wa kowa. Kawai aka hau yi mata abinka da fata mai kyau, itan tafi kowa ɗaukar kyau. Hakanan bayan an gama suka tafi, sai zuba kamshi suke yi. Suna zuwa suka tarar an kawo kayan Dijangala da Rabi. Kayan sun gaji da haɗuwa, kowa sai koɗawa yake yi. Ko kallo ba su ishe ta ba, ta yi shigewarta ta kwanta. Washe gari aka shiga hidimar biki gadan-gadan, kowa yana ta wargajami banda ita, domin kuwa kowa daina kulawa ta yi, ba ta da abokin hira sai wayarta. Ita ma da ta ga za a dame ta, ta watsar ta yi kwanciyarta. A ranar ma sai da suka kai ruwa rana kana ta yarda suka je lalle da gyaran gashi. Yamma suka dawo Juma'a da safe aka kawo mata kayan dinner a wata karamar akwati. Kayan sun yi kyau matuka. Da yamma Anti Asima ta turo aka ɗauke ta. Bayan kwalliyar da suka je aka yi musu, ta kuma gyara ta, ta sa aka yi mata shiri na musamman, domin ita a ranta yanzu take jin kaninta yana aure, domin wancan auren zaɓin mahaifiyarsu ne, wannan kam duk da yana ikirarin baya so, ta san zaɓinsa ne. Daga nan aka ɗauke su ƙarfe 6 sai gurin dinner ɗin. Ashe dama gurin dinner ɗin uku ya kama. Nasu shine na musamman tare kuma a lokaci ɗaya motansu ya tsaya, aka buɗe masa ya fito, ita ma aka buɗe mata ta fito, suka haɗe a tsakiya. Sauti mai daɗi yana tashi. Ita dai banda hawaye babu abin da take yi, ta san daga gobe shikenan kashinta ya bushe a hannunsa. Tana tafe tana layi har suka isa mazauni. A nan aka yi musu duk wata bidi'a, sannan aka fara gabatar da dinner ɗin. Suna zaune kaman kurame, babu mai cewa wani ƙala tsakaninsu. Wayarsa ta yi ringing, ya zaro a aljihunsa ya kara a kunnensa. Bata ji abin da aka ce ba, ta dai ji ya ce, "Okay, gani nan." Miƙewa ya dube ta kamar zai yi magana, kamar wanda ya tuna wani abu. Ya yi gaba abinsa, ta bi bayansa da kallo. Take MC ɗin ya fara ɓaɓatun, "To amarya, ya haka kika bari ango ya fice? Wasa bai kare ba." Wasu hawayen bakin ciki suka zubo mata, ta miƙe ita ma da sauri ta nufi hanyar fita. Da sauri Jabir ya riƙo ta yana girgiza mata kai. Ta watsa masa wani kallo da ya sa shi sakinta ya ce, "Ki haƙuri, kiran gaggawa ya samu a asibiti shi yasa." Bata saurare sa ba, ta hankaɗe sa ta fice. Wannan abu ya ba wa kowa haushi a gurin da mamaki, kowa na ta faɗin albarkacin bakinsa. Ita kam tana fita ta tari Napep ta faɗa masa inda zai kai ta. Tana zuwa gida ta faɗa ɗakin inna, ta zube a jikinta ta rushe da kuka sosai. Hankalin inna ya tashi, da kyar ta samu ta yi shiru, ta lallaɓa ta, ta faɗa mata me ya faru. Murmushi inna ta yi ta ce, "Banda abinki Ma'u, lafiya ai ta fi komai. Kada ki sa wannan a ranki, komai zaki ki duba girman Allah, ki zauna da mijinki lafiya, ki fahimce shi, kin ji?" Sake kwanciya ta yi jikin inna tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Inna, wallahi ina jin tsoron mutumin nan, bashi da tausayi, kuma ni na san ba domin Allah yana cewa aure na ba." Ajiyar zuciya inna ta yi, ta ja bakinta ta tsuke, tana ci gaba da shafa bayan Asma. A haka bacci ya ɗauke ta lokacin 10 ta wuce. Da kyar inna ta gyara mata kwanciya da taimakon inna Aziza. A daren Jabir yake faɗa masa abin da ya faru, bai ji haushin kansa ba sai ita. Yayi ta kiran wayarta, ta sa ta a silent, ya kira ya kai sau uku bata ɗaga ba. Dole ya hakura, amma rainin yarinya yana cin zuciyarsa. Ranar kwana yayi yana huci.
Mima na kallonsa bata kula sa ba, don ta fahimci a 'yan kwanakin ba shi da fushin da ya wuce Asma. Sai wajen 2n dare sannan ya kwanta, shi ma kiran wayar bai daina ba. Cikin sa'a kuwa ta ɗaga. Cikin mayan bacci bai bari ta yi magana ba ya ce, "Ke wace iriyar mara tarbiyya ce da zaki jizga ni a cikin abokaina? Kin san su waye a gurin? Kuma kin san dalilin da yasa na tashi na bar gurin ne? Sha sha sha, sakariya mara tarbiyya." Kit ya ji ta kashe wayar, ya miƙe zaune da sauri yana kiran wayar, ya ji ta a kashe. Gabaki ɗaya ya ji wani huci, ya ja wani huci tare da cillar da wayar, ya miƙe kamar wanda aka tsikara, ya zari makulli, sai kuma ya kalli agogo ya ga 3 saura. Wata ajiyar zuciya ya sauke, ya koma ya zauna yana dafe kai yana mayar da numfashi. A fili ya ce, "Saura 7 awa zaki bayani. Duk wani iskanci da kike ji da shi zaki sauke shi a gidan matsiyatan iyayenki." Komawa yayi ya kwanta. Tunda ta farka daga kiransa ta kasa sake rintsawa, sai 'yar marasa tarbiyya ta kasa rintsawa, wai 'yar marasa tarbiyya. Ta jinjina kalmar nan ta fi sau 50 kafin ta sake kwanciya. Wannan wani irin miji ne Allah ya zaba mata? Da wannan tunanin ta tashi kawai ta yi alwala ta tayar da sallah. Ta jima tana roƙon Allah ya cire mata jin ciwon kalaman Asim a ranta, ya sassauta mata a zuciyarta, ya bata lokacin yi masa biyayya ko da za ta cutu, matuƙar bata saba wa shari'a ba. Da safe kuwa kamar yadda suka tsara hakan ce ta faru. Karfe 10 masallacin da ke kusa da gidan Malam Husaini ya ɗinke makil da dandazon al'umma, sai da aka fara ɗaura auren Rabi'a da angonta Mansur, sannan na DJ da Kamal, sai na Asma'u da Dr. Asim Shahid. Nan gurin ya ɗauka babbar maroka suka rinka zubawa angwaye kirari a cikin gidan. Kowace amarya murna take yi, amma banda Asma da ta yi laƙwas ta lafe a jikin gado, idanunta na saman silin, hawayenta tun daren jiya ya ƙi tsayawa. Duk wata kalmarsa babu mai daɗin da za ta tuna ta sa ta farin ciki a daidai wannan lokacin. A ranta tana jin yanzu dai da bai raba ta da Sadiq ɗinta ba, da yanzu ita ma tana jin irin happy ɗin da 'yan uwanta suke ji. Ita dai haka ta ini bata iya tsinanawa kanta komai ba sai kuka, ko kwalliya ta ki. Karfe 4 kuwa motocin ɗaukanta suka zo. Lokacin da ƙyar Malam Husaini ya sata ta yi wanka, ai kuwa tana jin an ce ita aka zo tafiya da ita, ta rushe da kuka mai dukan zuciya, ta kankame innarta tana mata magiyar kada ta bari a tafi da ita. Idan aka tafi da ita, waye zai ke yi wa inna aikin gida? Duk rashin tausayin mudan ranar sai da kanwar tasa ta sa shi kuka. Da kyar ya ɓamɓare ta jikin inna, ya sa ta a mota ya rufe, tana kuka tana kiran sunansa, shi ma hawaye yake sharewa. Hakan motocin suka ɗaga suka ɗauki hanyar Shagari Locust. Hon suka yi aka buɗe musu gate. Anti Asima ta buɗe musu ɓangaren amarya. Asma har zuwa lokacin shekar kuka take yi. Su kuwa 'yan kawo amarya lalacewa suka yi a kallon wannan katafaren falo. Masu karewa duniya kallo, Amin, ba su karewa duniya kallo ba sai da suka haura saman mai ɗauke da madaidaicin falo da ɗakuna biyu, sun ba wa ido abinci sosai. Da ke ba yawa ne da su ba, kasancewar ya ce kada a wuce mutum biyar, haka suka zaunar da ita a saman kafet ɗin da ke tsakiyar ɗakin jikin gadonta, suka fara yi mata sallama suke fice. Hatta Jidda ficewar ta yi ta bi su, aka bar ta ita ɗaya tana ta aikin kukanta mai ban tausayi. Kusan awa 3 tana zaune ita kaɗai, tun 5 har 9, sannan ta ji tsayuwar mota a harabar gidan. Ƙirjinta ya buga da ƙarfi, ta koma ta sake lafewa, dukkanin ƙirjinta na dukan ƙirjinta na karuwa. Daidai lokacin da ta ji an buɗe ƙofar an shigo, an sake murɗe ta ɗakin an shigo. Kamshin turarensa ya daki hancinta, ta sake narkewa, inda shi kuma ya tsaya a kanta yana kare mata kallo. Ya fi 5 minutes yana kallonta kafin ya yi wani murmushi ya ce, "Wai kenan kin yarda amarya ce ke ko? Yarinya, kin yi kuskure babba da kika yarda kika faɗo ko mata. Tabbas za ki fahimci bambancin da kika kasa ganewa. Ba ɓata lokaci ne ba. Ba ɓata lokaci na zo ba. Ga wannan ki taɓa, na san kila rabanki da nama tun sallah. Sorry, kar ki damu da sai kin biya, bana buƙata." Kasancewar Ƙyanƙyaminki nake ji. Abu ɗaya da zan faɗan miki shine, idan kin tashi kullum da safe kina da aiki a gidan nan, ki shiga wancan part ɗin ki gyara shi sosai, sannan ki sama wa matata abin da za ta ci. Tana da ƙaramin ciki ne, ba ta da aikin komai saboda tana da matsalar mahaifa, tana buƙatar tausa kuma ba ta son ta inji, so duk sanda ta buƙaci tausa ki yi mata har sai ta ce ya isa haka. Ina fatan kin gane. Juyawa yayi ya fice daga ɗakin, ya ja ƙofar ya rufe ta. Miƙewa ta yi ta buɗe labulen tana kallon sa, ya buɗe ɗayan ɓangaren ya shiga, ya mayar da ƙofar ya rufe. Ta ja fasali tare da ajiyar zuciya ta koma ta buɗe ledar gasasshiyar hanta ce da ta ji kayan lambu, sai kamshin da take yi. Ɗayar ledar kuma kaza ce, ita ma ta haɗu. Ta ja fasali ta zauna. Da farko kamar kar ta ci, zuciyarta ta raya mata gara ma ta ci rabanta ne, idan bata ci ba ma ba gwaninta za ta yi ba. Sake buɗewa ta yi ta ɗauki hantar ta kai bakinta, sai da ta ci iyakar cinta ta kora da lemun, ta miƙe tare da cire mayafinta ta shiga bedroom. Ta ɓata lokaci tana kallon bayin tana mamakin irin tsaruwarsa kafin ta ɗauki sabon brush ta buɗe ta matse man goge hakori ta wanke ta cire kayanta ta fara kokawa da shawa. Ta haɗa ruwa ta yi wanka, ta fito ta shafa mai, ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko doguwar rigar bacci ta sa, ta karkaɗe gadon ta haye ta ja bargo ta yi kwanciyarta. Baccinta ta yi cikin kwanciyar hankali saboda gajiyar biki. Bata farka ba sai safiya. Ta tashi ta yi wanka ta yi sallah. Tana saman sallaya ta ji an taɓo ƙofar. Ta juyo ta kalli ƙofar. Jin shiru ba a kara taɓawa ba ya sa ta tunanin babu kowa. Ta ci gaba da lazuminta. Sake taɓa ƙofar ne ya sa ta miƙewa tana tambayar waye. Ba a yi magana ba ta buɗe ƙofar ta ja da baya da sauri. Asim ne tsaye cikin shirinsa na tafiya aiki da tarkacen laptop da takardu a hannunsa. Kasa ta yi cikin ladabi ta ce, "Ina kwana?" Idanunsa ya ɗauke daga kanta ya juya ya fara tafiya, sai da ya kusa step ɗin Benin sannan ya ce, "Mimi tana jiran ki, je ki haɗa mata break." Wani abu ne ya ciki zuciyarta, tana kallon sa ya fice. Hawaye suka sulalo mata na bakin ciki. Wannan bakin kaskanci da mahaifinta ya siya mata, Allah wadarai da shi. Komawa ta yi ciki ta ɗauki wayarta da ke ta ringing. Ganin lambar ya mudan ta san in nake son magana da ita, ta kara a kunnenta a sanyaye. Yanayin yadda ta yi sallama ya tabbatar wa inna ba kalau take ba. Ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Ya aka yi ne, ma'una?" Cikin kuka ta durƙushe a kasa ta kwashe duk abin da Asim ɗin ya faɗa mata ta sanar da inna. Sosai inna ta girgiza da jin wannan kaskanci da rayuwar Asma'u ta tsinci kai a ciki, amma a fili sai ta ce, "Duk a cikin ibada ne, ki haƙuri, za ki ga ribarsa a gaba. Don Allah ba dan ni ba, ki mayar da komai ya zama ba komai ba. Ko da an yi abin da ya kamata, ki kalla ki kawar da kai, wata ran sai labari." Cikin mutuwar jiki ta ce, "Yanzu inna yi mata zan yi?" Murmushi inna ta yi ta ce, "Ƙwarai kuwa, yi zaki domin Allah, ai lalura ta kori komai. Ke ma wata rana za ta taimake ki." Haka inna ta rinka tausar Asma'u har dai ta hakura ta saki ranta. Ta miki ta ɗauki hijab ɗinta ta nufi part ɗin Mimi. Ta kwankwasa aka ba ta izinin shiga, ta buɗe ta shiga. Cikin nutsuwarta mai tsayawa a rai ta yi sallama. A kasan makoshi Mimi ta amsa, tana jin wani kishi na taso mata. Duk yanda su Saima suka zo suke koɗa kyawun matar yayan nasu, ganin idanta sai ta ga tafi haka. Duk da kasancewar ba fara bace, amma a sahun kyawu dole ta karɓi lambar yabo. Risinawa ta yi ta ce, "Ina kwana, anti?" Numfashi Mimi ta sauke ta ce, "Normal. Ina fatan Honey ya zayyana miki aikinki a gidan nan ko?" Jinjina kai ta yi. Mimi ta yi murmushi ta ce, "Ok, sai a tashi a fara. Ina buƙatar kunun tsamiya ne da kosan bread." Miƙewa ta yi ta fara neman kicin ɗin. Ta nuna mata ta ce, "Ai ba sai kin wahala ba, da part ɗinki da wannan duk iri ɗaya ne, bambancin kawai a matsayi yake." Duk da Asma ta san magana Mimi ta faɗa mata, bata kula ba ta nufi kicin ɗin a hargitse yake.
Gabaki ɗaya kayan sun yi kura. Ta jingina kai ta lalubi tukunya ta ɗora ruwa, ta rinka buɗe kicin abubuwan kicin ɗin har Allah ya sa ta samu duk abin da take buƙata. Ta haɗa ruwan kununta, sannan ta ɗebi surfaffen wake ta sa masa ruwan zafi ya tashi, ta haɗa tattasai da albasa da attarugu da duk abin da ta san za ta buƙata, ta wanke ta zuba a blender. A wannan lokacin ilimi ne kawai yake aiki, ba wai sani ba. Duk kayan aikin baki ne a gurinta. Haka nan dai ta ganganta ta gama haɗa komai ta jere a dining ɗin, ta koma kicin ɗin ta fara gyara sa. Sai da ta gyara sa tsaf, ta wanke kayan da suka yi kura, ta mayar da su muhallinsu, sannan ta fita falo shi ma ta gyara, ta yi duk abin da ya dace, sannan ta juya za ta tafi. Ta ji Mimi da ke zaune tana kallonta ta ce, "Ki hau sama ki gyara masa ɗakinsa." Tuni wani riƙaƙƙen bakin ciki ya cika zuciyarta, ta ji kamar ta yi tafiyarta. Kalaman inna ne kawai suka sa ta ta juya ta nufi saman. Ta buɗe ɗakin farko, Allah kuwa ya taimake ta shi ɗin ne ta shiga ta fara gyarawa. Allah sarki, wannan kenan. Allah da ya kuɓutar da ke Asma'u. Duka duka a nan zan dakata, sai kuma haɗe a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma, kuma huta lafiya.